Shehu Idris Ikara. Kuma ni ne a yanzu nake jagorancin ita wannan ƙungiya da take kula da marayu a wannan yanki namu.
Masha Allah.
Yawwa, duk da ban daɗe da a hawa kan wannan matsayi ba, ga duk wanda yake bibiyar wannan ƙungiya san ƙungiya ce da ta kafa wajen shekara 17 zuwa 18.
Gaskiya ne.
Allah cikin ikonsa ya ɗora jagorancin ƙungiyar nan hannun wasu zaƙaƙuran matasa. Ƙarƙashin jagorancin Malam Aliyu Labaran.
Allah.
Yawwa, watanni 2 baya zuwa 3 baya Allah ya ka kawo wannan canji, ya zama na gaje shi.
Allah.
So Allah cikin ikonsa mun fara gudanar da al'amuran shugabanci kamar yadda muka gada hannun waɗanda suka asasa wannan abu.
Gaskiya ne.
To, kamar yadda aka nema a takaitaccen tarihin wannan ƙungiya, a taƙaice na riga na fara, tunda na ce ta kafa wajen shekara 17.
Sosai.
Kuma ta samu ne ta hanyar tunanin wasu tsirarin matasa. In mutum ya duba kundin da muka taskace tarihin wannan ƙungiya, zai fahimci ta fara ne da gida marayu ƙwaya ɗaya da wasu 'yan marayu da ƙila yawansu sun gaza 10 tsiraru daga gida ɗaya. Amma a halin yanzu, a magana nan da nake muku, wannan ƙungiya yanzu muna da marayu ƙarƙashin kulawanmu da sun kai 1333.
Allahu akbar.
A ƙididdigar mu ta baya-bayan nan da muka yi kenan. So kuma kulawa da na ce ƙarƙashin kulawanmu, abu ne da muke ɗaukar ɗawainiyar kuɗin makarantarsu tun daga makarantar Islamiyya, ga waɗanda kuma Allah ya sa suka samu damar samun gurabe a makarantun zamani. So akan ɗauki ɗawainiyarsu har zuwa jami'a. Yanzu haka muna da ɗalibai da dama da suke karatu a jami'o'i daban-daban a wannan ƙasa. Wasu suna polytechnics, wasu suna College of Education, wasu kuma suna monotechnics, suna yin course mabambanta. A wannan sabon gini da muke ciki, ga duk wanda yake ƙoƙarin hawa hawa na farko zai ga wani allo. To wannan ba wani abu ba ne, ɗauke yake da sunayen ɗalibanmu waɗanda a ƙarƙashin kulawanmu suka yi karatu na addini da kuma na zamanin har suka samu shaida ta digiri da diploma. Wasu su ma yanzu nas nas ne, wasu kuma suna nan suna karatu na fannin likita ma a fannoni da dama. Duk muna da marayu waɗanda suna ƙarƙashin kulawa wannan ƙungiya ne. So wannan shine ainihin yadda aka fara da kuma wasu matakai da aka fara taka. To kamar yadda aka sani, zamani yakan zo da canje-canje iri-iri. Da mukan kafa ƙungiya a zauna a ta gabatar da al'amura, matuƙar ana samun nasarori to ba a damu da ƙila tunanin a yi mata rijista ko wani abu ba. To amma cikin iko Allah yanzu muna cikin wani zamani ne wanda akwai wasu canje-canje da dole a karɓe su.
Gaskiya ne.
Kuma kasancewa ƙungiya irin wannan ana assasa ta da tunanin ta faɗaɗa ta kai inda ma ba a tunani, ma'ana ta tsallaka ma ƙasar da muke ciki. Haka ya sa waɗanda suke jagorar ko iyaye ga wannan ƙungiya, domin ƙungiya tana da structure, ma'ana tsari na matakai-matakai, tun daga ainihin wakilan unguwanni waɗanda su suke ma'amala ta kai tsaye da marayun da iyayen marayu.
Da kyau.
To baya ga haka kuma mu akwai ainihin namu majalisar ta shugabanni, kamar an ce EXCO kenan da turanci. Sannan mu din ma akwai na gaba da mu, domin muna da board of trustee. Na galibi board of trustee nan dattawa ne waɗanda su suke ainihin haskaka mana, suna sa mana linzami gurin da suke ganin zamu kucce. Kuma galibin su duk daga wannan gari suke, kamar su Professor Shehu Usman Abdullahi, former vice chancellor na Ahmadu Bello University Zaria. Wannan guri da muke zaune ma shi ya bada waƙafi filin da aka gina.
Allahu akbar. Allahu Allah ya saka mu.
Kwarai da gaske. Sannan kuma shi din ma, kamar yadda na ce muku ban daɗe da karɓar shugabancin nan ba, shi ma bai daɗe da sauka ba aka samar da wani sabon shugaba na board of trustee, wanda shine Dr. Abdulrahman Sambo. Shi ma sananne ne, duk wanda ya san Malam Sambo family, ai karama an kace asibitin Malam Sambo a wani sanannen abu ne.
Sambo, ƙwarai kuwa.
To mahaifin shi ne Dr. Abdulrahman Sambo, sananne, yanzu haka shine chairman board of trustee yayin da nake shugabanci.
Masha Allah.
To tana da wannan tsarin gaskiya. To kamar yadda nakan fara a can dai, wannan ɗawainiya tasu ana ɗauka, alhamdulillah. Kuma baya ga ɗawainiyar makarantunsu, ana ma duba da tarbiyyarsu, domin gurin ya zama kamar wata makaranta ce.
Haka ne.
Daga lokaci zuwa lokaci mukan gayyaci yaran nan, ba wai mu biya musu kuɗin makaranta kawai su tafi ba.
Gaskiya ne.
Mukan gayyace su a ganawa da su, mu kira malamai su yi musu tambihi da wa'azi akan Su lura da rayuwa, sannan kuma su san inda suka dosa a rayuwa. So domin wannan ai tattalin ainihin tarbiyyarsu, kada ya zama an ba su karatun kawai sun tafi haka. So alhamdulillah, gaskiya ana samun nasarori ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin abin da mai sauraro zai so ya ji shine, to ya ake yi ake ɗauka wannan ɗawainiya? Kwarai da gaske. To gaskiya ɗawainiyar nan tana gudana ne dangane da taimako da al'umma sukan yi, mai ɗari mai kwabo daga cikin al'ummar wannan yanki na Ikara. To kuma ci gaban zamani ya sa yanzu tunda muna da presence ɗinmu a social media, akwai kuma wasu platform ɗin da muke isar da saƙo, to mukan samu saƙo na gudunmawa daga ko'ina, har ma daga wajen ƙasar nan. Domin a can gaba baya na gaya muku ƙungiyar nan an mata rijista tun daga mataki na ƙaramar hukuma, mataki na jiha, har kuma ainihin hukumar da ainihin gwamnatin tarayya ta ɗora alhakin yin rijistar ƙungiyoyi da kamfanoni, ko kuma in ce kamfanoni, Corporate Affairs Commission kenan. Yanzu haka wannan ƙungiya muna da rijista da Corporate Affairs Commission. So sannan kuma duk operation ɗinmu da muke yi, muna yi bisa doka da ƙasa ta tanada. To wannan su ne kaɗan daga cikin nasarori da ainihin muka samu, kuma ƙungiyar tana gudana. Kamar yadda muka sani, Ikara gari ne da yanzu ya bunƙasa, ba takaitaccen guri ba ne. Shi yasa a farkon bayani na ce a tsarin structure na wannan ƙungiya muna da wakilan unguwanni kafin a zo kan EXCO, kafin a kai board of trustee. To su waɗancan wakilan ƙungiyoyi su ne masu yin alaƙa ta kai tsaye da marayun nan da iyayen marayu. Kamar cikin garin Ikara yanzu mun kasa ta kashi 13. Muna da taswirarta da muka tsaga garin kashi 13. Yawwa, kuma kowanne kashi ɗin nan mukan kira shi unguwa, yana da wakilin unguwa. Haƙƙin shi ne da zaran ayi rasuwa ya tuntuɓi ainihin ahalin da aka yi musu rasuwan domin sanin tantance buƙatar taimako ko kuma tantance buƙatar yi musu rijista a cikin wannan abun nan. Idan kuma an yi rijista, kullum ɗawainiyar su shine zai zama kamar gada tsakanin mu da ainihin ahalin waɗannan aka yi wa rasuwa bayan an musu rijista. Ɗan rashin lafiya ya taso, muna da tsari na taimakon su ta ɓangaren lafiya. To wannan wakilin unguwa shine zai tantance ya san cewa lallai rashin lafiyan ya auku domin a san abin da ya kai. Haka in yaro ya kai shekarun da zai shiga makaranta, shi wannan wakilin unguwa ne zai tantance. Kuma kamar yadda muke, muna da tsari na yin ainihin meeting duk sati. Kamar yau da Allah ya sa kuka kawo mana wannan ziyara ranar Lahadi, yau ce ranar da muke meeting da wakilan unguwanni. Kwarai da gaske, nan da mintoci kaɗan Allah yadda za mu shiga taron nan. Kuma wannan taro duk sati ake yin shi.
Duk sati.
Eh, muna karɓar rahotanni halin da marayunmu suke ciki, sannan mu ci gaba da fitar da tsare-tsare na abin da ya kamata a yi musu. To alhamdulillah, gaskiya muna samun taimako ƙwarai da gaske daga mutane mabambanta ciki da waje. Kamar yadda na faɗa, da taimakon ya taƙaita ne daga ƙwaryar garin Ikara, amma alhamdulillah yanzu zuwan social media ya taimake mu. Wani abin da zaran wani ya ga saƙon, to sai dai kawai mu ga saƙo mu ma. To alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Mun san wannan ba wayan mu ba ne, ba hikimu ba ba ne. Mun je wasu gurare da dama waɗanda muka ga sun fi mu bunƙasa ta wajen ci gaban tattalin arziki da komai, amma ba su da irin wannan tsarin. Mun ziyarci wasu gurare ko mun samu suna da tsari irin wannan, wasu ma ya fi namu inganta. To har kullum kamar yadda muka fara, muna neman taimakon Ubangiji, sannan muna nan muna dubi da duk hanyoyin da za mu ƙara inganta aikace-aikacenmu. Kuma kamar yadda aka sani, al'amarin maraya al'amari ne da addini ya yi ainihin umarni, ya kira a kai a shiga wannan lamari. To kuma tunda addini ne ya kira, dukkan wani operation na wannan ƙungiya muna ƙoƙarin ɗora shi akan mizani na addini. Duk abubuwan da ya shige mana duhu, mukan tuntuɓi malamai su haska mana domin gudun kada mu sauka daga kan turba. Ko muna da yaƙinin cewa wannan tunani da hange ne yake sa muke samun irin taimakon da muke samu. Dan alal haƙiƙa, ci gaban da wannan ƙungiya ta samu, har kullum muka zauna muna tunani, muna mamaki ya aka yi Allah ya kawo wannan abun a lokacin da mu ba mu ma yi zato ba. Amma mun san ba abun da ya fi ƙarfin mahalicci, kuma muna ƙara gode mai. Mun tabbata wannan daga cikin falalarsa ne. Fatanmu shine Allah ya tsawaita rayuwarmu, ya ƙara mana lafiya, ya ba mu ikon ci gaba da wannan ɗawainiya. Sannan mutane masu sha'awar zuwa mu haɗa hannu da ƙarfe, ƙarfi da ƙarfi, kullum ƙofar mu a buɗe take. Su ma muna musu fatan Ubangiji Allah ya ƙarfafa musu gwiwa, ya ba su ikon zuwa a haɗu A wannan tafiya.
To shugaba, Allah ya saka da
Ina ganin zan takaita a wannan, na ɗan yi dogon bayani karan ajiye bakin mu.
Kasancewar kuna da meeting, za mu takaita a haka. Matsayinka na sabon shugaba, kamar yadda ka faɗa, to za mu yi maka addu'a, Allah ya taya ka riko wannan kuma nauyi da aka ɗora maka, Allah ya baka ikon saukewa.
Amin.
Muna roƙon Allah ya azurta ka da ikhlasi wajen tabbatuwa akan wannan abu. Kullum malaminmu yana yawan gaya mana ikhlasi shine ginshikin da yake riƙe kowane aiki.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya nasarar wannan aikin ikhlasi ne, shi yasa har ya kawo yau. To muna roƙon Allah da kai da sauran 'yan uwa mataimaka duka, Allah ya azurta ku da cikakken ikhlasi.
Amin.
Sannan yadda ku tsayi wajen kulawa da bayin Allah, 'ya'yan bayin Allah mata da yara ba su raye, muna roƙon Allah ya kula da naku tun kuna raye har ka bayan mutuwar ku.
Amin.
Sannan da wannan damar muke kira ga al'umma, ya zama wajibi kowa ya shigo cikin hidimar maraya, ba sai ya mutu ba ya yi tunanin kuma wani ya shigo hidimar 'ya'yansa. Yana da kyau damar da kake da ita a raye, ga wasu yara nan mata, wasu maza, wasu manya, wasu ƙanana, ba su da yadda za su ci, ba su yadda za su sha, ba su yadda za su yi, to ka shiga cikin lalurarsu da damuwarsu. Wannan shine dalilin zai sa in ka kwanta baya, kai ma Allah ya duba da kai. Da haka duk wanda yake da damar da zai iya saka gudunmawa a cikin wannan gudunmawa ta maraya a wannan ƙungiya, to kar ya bari wai sai wani lokaci. Daga lokacin da kake da dama, a lokacin za ka yi. Kuma wannan shi zai sa Allah ya tsare gaban ku da bayan ku. Allah muna Allah ya taimake mu baki ɗaya. Shugaba, za bara mu tsare ka ba da ya.
Allah ya saka da alkhairi, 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 Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Lafiya, alhamdulillah, an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Ya aiki kuma?
Alhamdulillah.
Mun kawo ziyara wannan babban ofis naku da kuma wannan gida na marayu domin gani da ido. Lokacin da na zo, tsakani da Allah ana kan aiki, yanzu kuma gashi kusan nan ɓangaren dai an gama komai har an tare.
Gaskiya ne.
To muna son sai ka mana dan bayani takaitacce. Nan muna ofishin sakatare ko?
Gaskiya ne.
Insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa wancan lokaci, Allah ne shaida, tsakanin da Allah zaka kewaya gurare da yawa kafin ka ga kwamiti na marayu ko ƙungiya ta marayu wanda suke da tsari, cikakken tsari wanda mutum zai samu natsuwar abin da ake yi ko aka sa title dan shi shi ake yi. Da wahala ka samu irin wannan. To muna roƙon Allah ya ƙara muku sabati, kuma Allah ya sa wannan aiki ana yi ne domin neman yardar Allah. Kuma yadda kuka tsaya akan 'ya'yan bayin Allah, to muna roƙon Allah ya tsaya akan naku tun kuna raye da bayan ba kwa raye. Allah ya taimaka. Na'am, bismillah wala.
To alhamdulillah, da farko dai muna muku barka da zuwa wannan cibiya ta marayu mai suna Ikara Orphanage Charity Trust, wato ƙungiyar tallafa marayu ta garin Ikara da ke jihar Kaduna, Najeriya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ka zo wannan guri lokacin ana tsaka da aiki.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin an gama ƙasa ana benen sama, lokacin an kai tsawon benen sama ba a riga a rufe ba. To alhamdulillah, cikin taimakon Allah, kaga da yadda guri alhamdulillah kawo yanzu an samu an gama, har ma gashi ma mun tare a ciki.
Sosai. Na gani.
Kasan da muke da can ofis ɗin yake da library. So yanzu yana na ɗaya library ɗin da ya kamar yadda yake a matsayin shi na library, ɗaya kuma mai da shi skill acquisition center, inda za a dinga koya ma marayu ɗinki. So mun sa kekunan ɗinki da komai da komai. Kawai abin da ya rage ɗan tsakanin nan, ɗan satikan za a ƙaddamar, za a fara koya masu ɗinki maza da mata.
Alhamdulillah.
Maza akwai, za a ware lokacin maza su zo su koyi ɗinki, za kuma a ware lokaci da su kuma mata su ma za su zo suna koyan ɗinki a wannan guri.
Kyau. Alhamdulillah.
So yanzu nan sama kuma da aka muka hauro nan sama, tunda an gama sama, so nan shine office ni ne sakatare.
Masha Allah.
Abdullahi Mai Nasara.
Masha Allah.
So gashi Muktar Tukur shine ma'aji.
Eh, za mu je ofis ɗinsa yanzu shi ma.
Eh, to za a je ofis ɗin shi, ga shugaba shi ma za mu je ofis ɗin shi kai mai ziyara.
Masha Allah.
So gaskiya alhamdulillah dai akwai nasara sosai. Kuma babban abin jin daɗi shine irin nasarorin da ake samu.
Gaskiya ne.
Abin da muka fi bai da hankali a kai shine abin da ya shafi ilimi na su wani yara.
Alhamdulillah.
Kuma shine ya fi ci mana kuɗi sosai.
Gaskiya.
In ana kashe kuɗi over 5 million a shekara.
Allahu akbar.
Muna da yara wanda suke karatu a makarantu daban-daban, sun kai makarantu yara sun kai 50 da wani abu wanda suke tertiary institution.
Allahu akbar.
Wasu suna ABU, Ahmadu Bello University, wasu suna BUK, Bayero University Kano, wasu suna Kaduna State University, wasu suna FUDMA, Federal University Dutsen Ma. So haka dai akwai makarantun lafiya kuma daban-daban, duka an tura yaran nan suna karatu.
Da kyau.
Kuma alhamdulillah, abu man sha'awa shine yadda yaran suke hazaƙa.
Alhamdulillah.
In ka ji za ka samu yaran yanzu, kaga a cikin yaran, a cikin wanda suka gama, akwai mutum biyu da sun gama, ɗaya Mace ce, ta gama da first class, ta karanta nursing.
Da kyau.
Ɗayan kuma namiji ne, shi ma ya gama da first class, ya karanta BSc biology.
Allahu akbar.
Su kaga wannan nasara ce. Saka a cikin ɗaliban kuma da suke karatu yanzu haka a cikin jami'a, so akwai wanda za a ga matakin su ya kai na first class ɗin, da kasancewa ba gamawa suke kai tsaye ba za a ce sun samu ba, amma akwai wani matakin su ya kai na first class.
Masha Allah.
Akwai kuma wanda suke da 2-1, suna da yawa ma a cikin yara. Akwai wanda suna matakin 2-1, za ga masu 4 point, masu 3.80, 3.90, suna da yawa a cikin yaran. Gaskiya yaran suna da hazaka.
Alhamdulillah.
So da haka duk kuɗin da muke kashewa wurin karatun su ba ma jin wani haufi, saboda yaran suna abin da ya kamata. Allah ya sa suna da hazaka, kuma muna fata nan gaba abubuwan da ake su ne za a zo nan gaba su zo su maye guraben wannan abubuwan da aka assasa.
Insha Allah. Insha Allah.
So akwai gaskiya nasara sosai.
Masha
So wannan abun da ya shafi ilimi kenan. Muna da tsare-tsare masu tarin yawa. Na ji saboda yanayin ba mu da isasshen lokaci ba zan bayani duka in details ba, amma dai musamman wanda suke karatu ma na gaba da secondary ɗin nan, gaskiya muna da tsari akan su. Kuma za ka iya gani a can board ɗinmu muna da yara 22 wanda su already sun ma gama ne, yawanci sun gama jami'a, wasu ma akwai wani ma ya fara samun aiki kawo yanzu. To kaga wannan nasara ce sosai. So wannan abin da ya shafi karatu kenan a taƙaice. Kuma sannan abin da ya shafi harkar lafiya, an dai aka ce maraya ne namu nan da bai da lafiya, to muke dukan ɗawainiyar rashin lafiya, sai dai ba mu sani ba. Amma in dai an zo an gaya mana, za mu sa a kai shi asibiti, General Hospital Ikara da ke Jamfalan. So likita ya duba shi, ba da prescription. So mu kuma daga nan za mu ɗauka, akwai chemist da muka ware na musamman, pharmacy, inda za a je a tura a karɓi maganin nan. In ya kama ma admission ne, so mu za mu ɗauki ɗawainiyar admission ɗin da aka yi.
Allahu
So kaga nasara ce. So saboda haka a ce maraya bai da lafiya, abun ya kai daga tagayyara, Allah ya daba abun ba zai kai ga haka ba.
Allahu akbar. Wala Allah ya saka muku da
So sannan kuma abin da ya shafi karatu na addini shi ma, yaran mu da suke makarantu na islami, mu muke ɗinka masu kayan makaranta, mu muke biya masu kuɗin makaranta. Su ba za ka samu maraya a ce wai yana zaune a gida ya ce wai baya da zai an koro shi kuɗin makaranta ko an koro ni ba da uniform. So gaskiya zai wahala.
Allahu
Yanzu haka ina ɗan tsakanin zamu zo, akwai yara da aka musu ɗinkin uniform wanda muka lura uniform ɗin su ya lalace, sun kai 80.
Ya lalace.
So za a zo a raba musu ɗan tsakanin nan.
Kyau.
So kaga akwai nasara sosai. So abin da ya shafi abinci kuma, mukan yi rabon abinci ne kamar lokacin azumi zuwa lokacin sallah. So aka raba abinci gaskiya na miliyoyin naira. So za ka samu na millions of naira ake raba shinkafa, gero, dawa, masara, ake rarraba taliya.
Allahu.
Akwai lokacin ma da muka raba dankali wanda muka samu gudunmawa na dankali daga Alhaji Awalu Eronu. Ya iya rano. So ya kama mu dankali kawo buhu 100 duk shekara. Sun haka zo wannan dankali kowane gida za a rarraba musu. Gaskiya ana kai shi ma harkar abinci daidai gwargwado, alhamdulillah. Sannan kuma duk wata a kowane ake warewa, duk wata za a ba su abinci saboda an lura da yanayin halin da suke ciki. So shi ma akwai nasara mai tarin yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
So wannan kenan a taƙaice.
Masha Allah.
Sannan akwai empowerment, kamar yadda fara gaya maka, muna da skill acquisition da zamu kaddama.
A ƙasa.
So muna da wani tsari na empowerment, duk da sana'ar da yaro yake sha'a, so akwai za mu kai shi a haɗa shi da masu sana'a, a koya mishi yadda zai samu dogaro da kanshi. So kaga zai je ya karatun addini, zai yi karatun zamani, sannan kuma zai yi sana'a. So kaga Allah da yaro bai zama mai zaman banza ba, ta yadda wata yaro ya zama mai zaman banza, to shi na wani ga ɗauke ɗauke, shaye shaye, ya zo ya fitina al'umma, ya zama criminal a cikin society. So gaskiya alhamdulillah, daidai gwargwado dukan an samu nasara.
Alhamdulillah.
So kuma kamar kai da kana iya gani, muna da cikakken record gaskiya.
Na'am.
Can baya fayiloli ne kowane gidan marayu, muna gidajen marayu 354.
Gidaje kenan.
Gidaje daban-daban daban, tunda mu ba accommodating marayu muke a nan gurin mu. So kowane yana gidajen su ne. So amma dai mu muke ba su kula da wani abubuwan bangarori guda biyar: abinci, lafiya, sutura, sana'a. So muke ba su kula ta wani bangarori.
Gaskiya ne.
So muna da cikakken records. Kowane fayil ɗin gida za a sa hoton mamaci, za a sa hotunan su yaran marayu, za a sa takardar shaidan cewa baban nasu ya rasu daga National Population Commission.
Allahu
Za kuma a sa takardun haihuwan kowane yaro shi ma shi ma daga National Population Commission.
Da kyau.
Za mu document mu sa a cikin file mu aji. So wannan kenan. Sannan kuma da abu ne ya shafi wani records, shi ma akwai shi, muna cikakken tsarin record. Duk wani abu muna da register da Corporate Affairs Commission, muna da register da State Government, muna da register da local government.
Da kyau.
So duk wani abu da ya shafi registration kan muna da shi. Sannan kuma record na kowane abu da ake yi, duk wani activities da ake yi, da duk wani abu da aka kashe kuɗi, so muna da receipt.
Akwai record ɗinsa,
In dai za a yi a kashe kuɗi ko da na ₦1,000 ne, so in dai akwai receipt, za mu samu receipt mai documenting.
Da kyau.
Mai documenting, saboda muna tsarin audit da komai da kuma cikakken tsari kamar da hukuma take da shi. Saboda haka alhamdulillah, gaskiya akwai nasara mai tarin yawa.
Allah ya saka Amin summa amin da
Da fatan Allah ya karɓa mu ne ya samu na mizani baki ɗaya. Muna kuma barka da zuwa wannan ziyara ta musamman da aka kawo
Yayi malam, Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin, amin.
Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, amin.
Insha Allah.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Na gajiya?
Ƙoƙari, To da farko sai mu ji sunanka da kuma ofis ɗin da kake riƙe da shi a wannan babban gida na marayu da ke wannan karamar hukuma ta mu ta Ikara.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, alhamdulillah, da farko sunana Muktar Tukur. Kuma ni ne ma'aji na wannan ƙungiya mai albarka, wato mai kula da shige da fice na kuɗaɗe da suke shigowa na wannan ƙungiya.
Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. To, Malam Muktar, ya ake fama da shige da ficen kuɗi a wannan ma'aikata kuma wannan ofis naka? Da fatan insha Allah dai muna sa ran babu matsala, kamar yadda ita ce yasa ya zaunar da ku a wannan guri. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan ofis, tsakani da Allah na kewaya gurare da yawa, amma ni na daɗe ban ga gurare ko ma'aikata ko kuma ƙungiya, cibiya ta marayu da take da cikakken tsari irin wannan ba. Ofis ɗin sakatare mun ga dukkan document na ɗalibai, na marayu kai, tun daga gidajen da masu gidan da su rasu, da kuma wato ainihin file ɗin adadin su kansu marayun da suke cikin gidan. Komai kuna da shi a taskace. Irin yadda kuke da komai, muna sa ran hatta kila a gurin ka shigar kuɗi da fitar su kuma a wannan ofis babu matsalar su, domin accountant yana daga cikin wanda riƙe amanar ofis ɗinsa yana da alaƙa da ci gaba da kuma nasarar, kuma samun matsala a ofis ɗin yana daga cikin alaƙa da zai sa gurin ya ainihin ruguje.
To, salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda sakatare ya muku bayani, kamar yadda shi ma ya gaya muku cewar muna da tsare-tsare ɓangaren taskance bayanai na maraya.
Gaskiya ne.
To, haka shi ma kazalik a wannan ɓangare da nake kula da shi.
Gaskiya ne.
Muna da tsare-tsare na taskance abubuwa da aka samu, kuɗaɗe da kuma kayayyaki da aka samu daga ɗayan al'umma. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka tsare na farko dai, a duk shekara mukan yi budget. Wato mu hasaso kuɗaɗen da muke sana'ar za mu kashe.
A kashe.
Wanda muna da board of trustee. Wanda bayan mun yi wannan budget ɗin, za mu kai board of trustee. Board of trustee su ga budget ɗin abubuwan da za a kashe. Sannan su yi approving cewar sun yarda da wannan budget ɗin.
Masha Allah.
Sannan sai mu shiga fafutukar inda za a samu wannan kuɗaɗe. To, alhamdulillahi, wa'annan kuɗaɗe da muke samu, yawancin kuɗaɗen suna shigowa ne da banki. Wanda ba za mu kashe ba, kamar yadda kowa ya sani cewa in za a kashe kuɗi, dole sai ainihin shugaba ya sani. Kuma kafin ma a kashe ɗin, shi wanda yake da alhakin ya kashe, tunda kowane akwai sector na kowane budget da za ka kashe. Wanda zai kashe ɗin zai rubuto request. In ya rubuto request, zai kawo mun, sai in vetting. Na vetting, na tabbatar cewa a cikin tsare-tsaren budget mu akwai budget ɗinmu, akwai tsarin da aka yi na wannan kashe kuɗi. Sai in turawa shi shugaba cewar muna da kuɗi available wanda za mu iya yin wannan project ɗin da shi wannan ya kawo request ɗin nan. Daga nan in ya gani, sai ya bada approval. Sai mu shirya voucher. Bayan mun shirya voucher, sannan sai kuma mu raising check. In wanda za mu tura ne direct, sai mu tura direct. In kuma wanda za a ciro kuɗi ne, za mu raising check, sai a ciro kuɗi, sai a bada a yi. Kuma bayan an yi duk kayan da ya kasance akwai buƙatar receipt. To, za mu yi ƙoƙari a kawo receipt ɗin. Sannan sai a yi documenting ɗin shi a ajiye.
A ajiye shi.
Eh, kuma duk bayan ƙarshen shekara mukan ƙara komawa wurin board of trustee. Mu musu bayanin kuɗaɗen da aka kashe. Wanda muke kiran shi financial year end. Za a yi bayanin ɗaya bayan ɗaya da kuɗaɗen da aka samu da kuɗaɗen da aka kashe da kuma guraren da aka kashe. Daga nan sai a ɗora kuma a ga wani irin budget za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda kila sakatare ya muku bayani, wannan ƙungiya akwai abubuwan da ta tsare cewa za ta yi.
Ya gaya mana, ya mana bayani.
Yawa, to Yawanci abubuwan da muke kashewa muna yin amfani da wayannan abubuwan da muka tsara wa ƙungiya za ta kashe. Kamar ɓangaren ilimi, mun fi bashi ƙarfi saboda in dai zaka gina al'umma, to zaka dole sai ka ba su ilimi.
Tabbas.
To, kashi 42% na kuɗaɗen da muke samu yana tafiya ne a ɓangaren ilimi na boko.
Allahu akbar. Allah.
Sannan sai kashi 16 shi kuma yana tafiya ne akan ɓangaren islamiyyu. In aka yi maganar ɓangaren boko, ya haɗa da primary da secondary school da tertiary. Yawanci mun fi kashe kuɗi a wurin tertiary saboda ilimi yanzu ya yi tsada. Shi yasa za ku ga yawancin abubuwan da muke yi, tsare-tsaren da muke yi, kuɗaɗen duk yawanci na tafiya a wurin ɓangaren boko ne. Sannan muna da ɓangare kuma na lafiya, shi ma Ana kashe kuɗi a nan gurin. Duk marayan da bai da lafiya, za mu je a sai mishi magani. Wani kwantarwa ne ma za a kwantar, a kawo mana receipt magani, mu je mu payment. Sannan ɓangaren islami ma mukan yi uniform, shi ma mu yi littafai. Sannan ɓangaren a sallah shi ma mukan ɗinka wa yara ɗinkin sallah.
Ɗinkin sallah.
Dukkan wayannan abubuwan wayansu abubuwa ne wayanda suke buƙatan kuɗi ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, ba abin da za mu yi wa Allah sai dai mu yi wa Allah godiya da kuma ɗaɗɗan al'umma suke taimakawa. Wannan ƙungiya ƙungiya ce wanda aka kafa ta ba ta gwamnati ba, ƙungiya ce ta al'umma wanda ɗaɗɗan al'umma ne suke kawo gudunmawa. Duk wayannan project ɗin da kuke gani, ɗaɗɗan al'umma ne suka kawo gudunmawa, kuma aka ƙoƙari aka aiwatar da abin da kuke gani insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Muktar. A shekarar nan da muke ciki ta 2025, yau muna kusan watan 9 ne. A bana, a wannan shekarar, me kuka tsara yi ma marayu? Kamar budget din ya kai nawa misali?
Muna da budget kimanin, mun yi budget a wannan shekaran kuɗi kimanin 12,238,600.
Allahu akbar.
Wannan shine ainihin hasashen da muka yi za mu kashe.
Za a kashe.
Kuma alhamdulillah kusan 60% na abin da muka yi hasashe mun cin mishi insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma wannan kuɗaɗen ana samu ne a hannun ɗaya ɗayan al'umma ko akwai wani business da wannan center take yi da yake kawo mata kuɗi?
Eh, alhamdulillah akwai. Gaskiya ba wani specific business da ƙungiyar nan ke yi. Kawai dai ɗaya-ɗayan al'umma ne. Akwai hanyoyi da muke bi. Na farko dai, wurin 70% na abun da muke samu muna samu ne daga board of trustee da abokansu.
Da kyau.
Tunda manyan mutane ne, su ma sun san manyan mutane, to za suna kawo tallafi.
Alhamdulillah.
Sannan kuma mukan je makarantun islamiyu, more especially na matan aure, wanda muke raba musu envelope, su ma wata-wata sukan dan ba da wani abu nasu.
Allahu akbar.
Sannan kuma akwai masallatai, kamar masallacin Juma'a na kusa da mu, duk wata shi ma sukan dan ba mu juma'a guda ɗaya wanda za a tara kuɗi a bayar. Sannan akwai ɗaya mutanen gari da su ma suke ainihin ba mu gudunmuwa. Sannan Allah ya kai mu kuma kaka, tunda mu yawanci Ikara manoma ne, mukan tallata wanda za su fitar da zakka, su ma sukan ba mu. Ta nan ne muke amfani da shi maimakon mu sai abincin wurin rabawa lokacin azumi. To in aka ba da wannan zakka, wani za a ga ya ba da masara, wani shinkafa, wani dawa, wani gero. To sai mu har haɗa wannan gaba ɗaya, wannan kayan abinci da aka bayar, sai mu rabawa ainihin marayu. Wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyi da
Allah ya saka. Kasancewa muna ofis ɗin accountant, za mu so ku karanta mana account ɗin bankin da kuke amfani da shi, saboda masu kallon mu da sauraron mu wanda za su ga wannan shiri kai tsaye kuma za su so su ainihin a saka tasu gudunmawa. Don haka za mu karanta shi a baki, sannan kuma idan Allah ya sa mun je za mu ɗora shi a rubuce, ta yadda gashi a baki kuma gashi a rubuce. Don haka za mu so mu san account ɗin wannan ainihin cibiya mai albarka.
To alhamdulillah muna da accounts guri-guri. Na farko dai muna da account a Unity Bank.
Unity Bank.
Yawa, wanda ke garin Ikara. Wanda shi lambar account ɗin Unity Bank shine 00 2 1 4 2 0 3 6 0.
Sifili sifili.
Bari ƙara maimaita.
Eh, yana da kyau.
00 2 1 4 2 0 3 6 0, wanda sunan account ɗin shine Ikara Orphanage Charity Trust. Wannan shine main account ɗinmu da muke da shi na ainihin Unity Bank.
Ikara Orphanage Charity Trust. Ne ya fita.
Sannan muna da kuma account a Taj Bank. Shi kuma account ɗinmu na Taj Bank shine 0003679518. Zan ƙara maimaitawa. 0003679518. Wannan shine account ɗin na Taj Bank, kuma sunan ainihin account name ɗin shine Ikara Orphanage Charity Trust. Sannan muna da kuma wani account a ainihin Stanbic IBTC. Shi kuma lamba account ɗin shine 0014011044. Zan ƙara maimaitawa: 0014011044.
Wanda shi ma sunan a account name ɗin shine Ikara Orphanage Charity Trust. Wayannan su ne account ɗin guda uku da muke da su a kowane banki.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da za ku gani, wannan su ne account guda uku da wannan cibiya ta marayu ta Ikara take amfani da shi. Muna ƙara kira ga al'umma, wanda da yake da gudunmawa da zai iya sawa ya saka a wannan account, ɗayan account ɗin nan guda uku, da abin da Allah ya hore wa mutum sai ya saka. Muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama hanyar a ainihin da Allah zai tausaya mana mu ma ya riƙe iyalanmu bayan ba ma rayi. Da haka malam, na sa gudunmawa ₦15,000.
Allah ya saka da alheri.
Insha Allah
Allah ya saka da alheri. Allah ya shirya.
Amin summa amin.
Allah ya saka da alheri.
Muna roƙon Allah kuma za mu ci gaba da kira ga al'umma su ma su ba da tasu wato ainihin gudunmawa din, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah shirya.
To muna godiya insha Allah.
Assalamu alaikum.
Karatuka ko karance karance tun daga primary, secondary har zuwa jami'a.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Ga sunan na ga wani misali, ga wata Sadiya G Abba. Biology, ta karanta biology kenan.
Biology,
Interscience 2024 24 FCE Zaria.
Kwarai da gaske.
44. Ita ce mai ta 44 kenan.
A ita ce ta da yake shi wancan 44 ɗin continuation ne. Ita ce ta 14.
Ok, ta 14 gashi nan kenan.
Tabbas, ga su nan.
Masha.